So alhamdulillah, yau za mu yi bayani akan wani sabon dabara da ake yi a shiga harkar trading, wanda insha Allahu za mu so mu yi muku bayani akan waɗannan stick da muka zo muka sassaka muku su a tsakiya ɗin nan. Kowanne ne insha Allahu za mu zo mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya game da muhimmancinsa da kuma abin da ya sa za a sa shi a wannan gurin, abin da ya sa kuma zai zamo yana da amfani. So kowanne ne za mu yi muku bayaninsa dalla dalla idan kuka biyo mu. Kafin nan dai ya kamata ace duk abin da za ka yi a trading ka tsaya ka duba ka ga menene ya faru a trading na baya. Sannan kuma za ka gane menene zai faru a trading na gaba. Kuma shi irin wannan abu ana duba minute kafin nan ka yi amfani da waɗannan abubuwan. Ka dinga duba minute, ka duba 1 minute, 5 minute, 10 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour. Ka sake zuwa ka duba one day. Duk dai sai ka duba ka ga tsarin su to daga farko daga ƙarshe kuma za ka zo ka sake duba news, ka zo ka duba labarai. In ka duba labarai ka gama shi, so sannan sai ka je ka sake idan harka za ka shiga ta trading na abin da ya kama forex trading, to waɗannan abubuwa yana da amfani a wajen ka analysis. Ka je ka yi gama can sannan fundamental analysis, sannan ka zo ka yi wannan analysis, sannan ka samu ka shiga kasuwa. Wannan abubuwan da kuka ga muna yin nan yana da amfani matuƙa sosai idan ka san shi, in ka iya sa kuma in kana da dabarun shi, to insha Allahu ka gama mai wuyan shiga kasuwa ba zai baka wahala sosai ba. Sai a ci gaba da biyo mu, insha Allahu za mu muku bayaninsa dalla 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 gaba ɗayan shi, za ku kuma fahimce shi insha Allahu. Ga mu nan za mu ba ku.